Saboda haka ni a guri na shi Sheikh Abdullahi Bala Lau malami ne na addini. Saboda haka tunda malami ne na addini yana shugabantar wani ɓangare na musulmi, to wallahi dole in girmama shi. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ana maganar an ba shi kuɗi kamar yadda na faɗa, wallahi ba malaman addinin da ba a ba kuɗi sai ɗaiɗaiku. Ana ba da kuɗi a yi maulidi, ana rubuta takarda gurin gwamna a nemi gwamna ya ba da kuɗi a yi maulidi. Yanzu ya ma wuce wannan, ba maganar wai umara ko aikin hajji da malamai ke roƙo a ba su ba. A'a, yanzu azumin wata Ramadana an mai da shi biki. Kowa in zai buɗe tafsiri zai sanar a samu wani abu. In za a rufe tafsiri zai sanar cewa za a rufe tafsiri a samu wani abu. A ina aka samu wannan? In za a rufe tafsiri a haɗa addu'a mana tashi. Akwai ɓangaren da ba sa wannan cewa yau za a ɗaura tafsiri, yau za a rufe tafsiri domin a kawo hadiya, ko a kawo nafaha, ko a kawo sadaka, ko a kawo kyaututtukan kuɗi. Duk waye baya yi. In an yi magana kwangila ne ya nema, na yi harka na abin da ya shafi wannan. In an baka kwangila kana da dama da kai da wani kamfani ku siyar su yi, za a iya bayarwa da sunanka ka ba su su yi. Idan ba a yi ba kuma kai baka san ba a yi ba, to ba laifinka ba ne. Idan suka haɗa kai da ma'aikatan gwamnati ba a yi ba suka cinye kuɗi, ba laifinka ba ne. Tunda kai an baka dan ka yi kuma ka samu ribanka ka ba su dan su yi, in ba su yi baka da laifi. So da haka a wannan babi dole ne a yi mashi Sheikh Abdullahi Bala Lau adalci. Ba ruwanmu da maganar Izala, ba ruwanmu da maganar ɗariƙa, ba ruwanmu da maganar Ahmadiyya, ba kowane ɓangare mutum yake in yi abu ya kamata a yi adalci. In ka ce a to me yasa malamin addini kaman shi zai je ya roƙi kwangila a bashi, to me yasa muƙaddaminka ko shehinka ko malaminka yake roƙar umara ko aikin haji a bashi? Da abu ɗaya ne ai. Ya roƙi kwangila an bashi, wannan ya roƙi kujerar umara ko aikin haji an bashi, me ya bambanci? Akwai bambanci? To saboda haka mu mutanen arewa, musamman musulmi na arewa, ba mu san a kira mu matalauta. In an yi magana cewa arewa ita ce kaman aka yanke cibiyar talauci, sai mu ji haushin mutanen kudu sun faɗa mana. Amma kuma muna ƙara janyo ma kanmu talaucin da kanmu. Muna haihuwa abin da ba za mu iya riƙewa ba, muna auren abin da ba za mu iya riƙewa ba. Ba ma so likitoci maza gynecologist su duba 'ya'yanmu ko su duba matanmu. Mun fi son likitoci mata su duba matanmu na aure ko 'ya'yanmu mata. Amma kuma ba ma tura 'ya'yanmu su karatun abin da ya shafi likitanci. Wani irin tunani kenan? Ba za mu iya kashe kuɗi mu wahala mu domin 'ya'yanmu su samu karatun likitancin ba, amma za mu iya sa jibgegiyar babbar riga ta 500,000, za mu iya siyan waya ta 100,000 kaza. Azumin nan yanzu akwai shehunan da ba su riga sun dawo daga umara ba, kuma gwamnati ba su kujera. An kashe maka naira miliyan 5 ko miliyan 6 ko miliyan 7, 10 har zuwa 50. Amma ba za mu iya tura 'ya'yanmu makarantu da za su yi karatu mai inganci ba. To, mu abin da aka koyar da mu, mun san muna da saɓani ƙwarai da gaske a wurin fahimta. Saɓanin da muke da shi ba zai zama asasi na rashin yin adalci ba. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu taqwa. Kada dan kuna ma da saɓani da wasu mutane, saɓanin ya hana ku yi adalci. Balle ba saɓani ai da ake nufi a nan shana'an na kaman ƙiyayya ko na wani abu. To kada ya hana ku adalci, balle ne babu ƙiyayya tsakaninmu, babu wani saɓani tsakaninmu. Saɓanin da muke da shi ba akan sallah ba ne, ba akan azumi ba ne, ba akan zakka ba ne, ba akan aikin haji ba ne, ba akan kalmar shahada ba ne. Duk saɓanin da muke da shi akan menene? Akan furu'a ne. Akan furu'an nan bai wuce a yi magana akan bid'a. Muna yin abu kaza kaman maulidi, kaman salatul fati, kaman wazifa, kaman sauransu misali, su ce bid'a ne.